به المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، سيدنا محمد النبي العربي الأمين، الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا سما وقلوبا غلفا، وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور. صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ma Allah godiya, mai kowa mai komi mai rahama, wanda ya nuna mana wannan wata mai albarka, shine watan Ramadan, ya tsare mana azumtarsa, ya tsare mana ibadu a cikinsa, kuma gaya Allah ya tsare mana wannan haɗuwa mai albarka ta bayan tarawih wanda muke tafsiri a wannan ɗaya daga cikin waɗannan masallatai ya namu. Ga yau dai muna 3 ga wannan wata mai albarka, watan tara, watan Ramadan, hijirar ma'aiki wato daga Makka zuwa Madina 1446, daidai wannan wata na Maris, watan uku yana uku, miladiya tana 2025, inda da yardar Allah za mu ci gaba inda muka tsaya a jiya a cikin Suratu Ghafir, wadda Suratu Ghafir a jiya mun yi bayani ita ce sura ta 40, tana da aya 85. A cikin ayoyin nan 85, wato a jiya mun tsaya aya ta 5, yau za mu tashi aya ta 6. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Wato, a jiya mi bayanin ita wannan suratu Ghafir, muka ce ɗaya ce daga cikin wato surori wanda ake ce ma al-hamim ko alhawamim, wanda yake sun jero sun fara da hamim guda bakwai. To wannan suratu Ghafir ita ce ta farko wanda a jiya mun ji matsayin Alƙur'ani a cikin aya ta farko a cikin wannan sura, kuma mun ji yadda Allah yake jin tausayin bayansa da yadda yake nemar su dawo da gafarta musu zunubansu komi yawansu ya karɓe su, da yadda yake sa raja'i ga duk wanda yake ma da ya imani bai dawo ya karɓi wannan wato imani. Ko mun ji irin jayayyar da ba ta da amfani a jiya, wadda ka san abu ƙarya ne kuma ka zauna akan cewa sai ka yi jayayya akan wannan abu, ka tsarme ma wannan ƙaryar gindiyar da ba za a samu ba ka fita cikin wannan matsalar. To mun ji irin wannan jayayyar ba ta da amfani, irin ta ce kafirai suke yi. A nuna mana imani shine wani abu. Idan mutum Allah bai ba shi imani ba, duk yadda ya ba shi duniya, kar abin ya burge ka har ka dinga tunanin ma kamar ya fi ka. To, a jiya mun bayanin cewa lallai ma'aikan Allah tun annabi Nuh har zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam wato sun gamu da tashin hankali, sun gamu da ƙiyayya ta mutanen da aka aike su wajensu. Lamarin har ya kai inda suke nemar ina da sun samu dama wato sun kashe su, kamar yadda jiya muka yi bayani yadda za ka ji mutanen Samud ke ce hatta kasu har rantsuwa su ce ta kasu billahi la nubayyitannahu hala thumma lanaqulanna liwali ma shahida malika ke rantsuwa su hallaka shi kenan ba wanda ya sani. Kaga kenan a gaskiya ma'aika sun game da tashin hankali, sannan kuma sun san cewa Allah ya gaya musu wa inna jundana lahumul ghalibun. A ƙarshe su suke cin nasara, a ƙarshe dai su dai da mabiyansu su suke samun nasara, saboda Allah ya ce jundana lahumul ghalibun wa inna jundana lahumul ghalibun wa laqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin. Kariya ya wannan wanda yake su waɗanda suke biye da mu da suka yi imani da mu, to su ne masu rinjaye. Su wa'yancan da suke ta gwada ƙiyayya da hasada da ƙyashi da neman a kashe, Allah ya ce fa kullum akhadna bi dhanbi wa minhum man arsalna alayhi hasiba. Kowane mun kama shi, mun kama shi da laifin. Akwai wanda muka aiko ma iska, akwai wanda muka ma tsawa, akwai man khasafna bihi al-ard, muka sa kasa ta haɗe, akwai wanda ruwa suka dirme shi. Kaga hakan gane duk wanda zai bi hanya yake ba ta gaskiya ba, ya ce zai jayayya da wanda yake bisa gaskiya, to ƙarshen shi halaka. Shi ne a wannan aya yau da aka karanta mana, Allah ya ce wa kadhalik. To haka ne fa, kar ka yi mamaki, kakka yarda ka yi mamaki in ka ga yadda kafirai suke nace akan kafirci, yadda ana wa'aztar da su, ana karanta musu ayoyi na Allah, suna ga abu ayoyi zahira. Ai muna ga kowane kafaran lokacin mu muna ga ayoyin da Allah yake nuna musu bayyane, suna kallon wannan abun ba yadda yake shi sai Allah, amma sun musulunta. Lamari na Allah haka yake. Lamari na Allah sai ka ga ya gwada ma mutane ayoyin da ya kamata su komo su ba hanya, to amma in bai nufin ba su musulunta, in bai kaddarta musuluncin su, duk abin da suka gani ba za su yi imani ba, kuma ba za su yarda ba su karɓi wannan. Shi ne Allah ya ce wa kazalik, haka ne haqqat kalimatu rabbik, haka ne bi ma'ana haqqat tabatat wa wajabat, ta tabbata ta wajaba Kalmar nan ta Ubangijin. Anan Hafs yana cewa kalimatu rabbika bil ifrad. A Warsh ce kalimatu rabbika, kalmomin Ubangijin. Amma koda da ya zo da ifrad wancan kalima, kama jinsiya ce ta shafi kowace masu. Kenan haka ne ta wajaba kace ko kace waje haqqat wajabat ko ta tabbata kalman nan ta Ubangijinka alal ladina kafaru, akan wanda suka kafirce masa, annahum ashabun nar. Cewa su kawai su yan wuta ne, ma'abuta wuta ne. To kaga kaka yi mamaki, duk wanda Allah ya rubuta mai cewa dan wuta ne, to duk abin da ya gani fa ba zai yarda ba fa. Saboda me yasa? Saboda ko da zuciyar shi tana tunanin shi yana nuna mashi kai bari in zo dai in musulunta nan, tunda an ce ba za ni musulunta ko ta zane, bari in zo musulun, ba zai iya ba. Wannan haka Allah ya nufi, tahaddi ne yake musu, yana kalubalanta su. Yanzu Abi Lahab Allah ba ya kalubalance su ba, da shi da matan shi, ai tun suna da rai Allah ya tabbata ya da Abi Lahab wa tab, hannu Abi Lahab sa halaka, kuma shi ma ya halaka, dukiyar shi ba ta amfani shi, zai kunuwa da wuta da shi da matar shi. To sun musulunta, ai ya kamata lokacin da ayan nan ta shiɗo ko surar nan da ta shiɗo da suka ji ta, su ce bari mu je tunda an ce wuta za mu, bari mu je to musulunta. Ai in ka musulunta shi kenan ko, to bari mu je mu karɓi wannan musulunci. Sai suka kasa har suka mutu da kafirci. Haka ne kullum Allah ya sa ka gane za ka gane, in Allah bai nufin gane ba za ka gane. Ko da dubun aya ka gani ba za ka ganewa ba, sai ka ga mutum ga aya ta zo ma ya ci gaba ta ɓanna shi. To haka ne Allah yake ta wannan tahajjin, ya faɗi wannan ayat kaga tana nan kazalika haqqat kalimatu rabbik. Wanda Allah ya ce kafiri ne kafiri ne, sai ya mutu da kafirci kuma ya tsaye wuta. Allazina yahmiluna al'arsh. Wato wannan aya kuma da aka karanta, idan muka lura ta zo bayan an mana bayanin cewa su kafiran nan suna nuna ni adawa da kiyayya ga masu imani ko? A bayyana ne kafiri bayyana shi yake ga wanda yake mai imani. To shine ake kwantar ma masu imani hankali, ta aje hankalinsu. Akwai wasu adadin masoya wanda yake sun lullunka waɗannan makiya wanda suna son su. Ita ce ayatu za ta magana na. Za a gaya mana wasu masoyan masu imani. Masoyan masu imani su suna son masu imani, suna ba su goyon baya, suna roƙa musu Allah. Su wane ne waɗannan masoyan na masu imani? Shine Allah ya ce allazina yahmiluna al'arsh. Cewa waɗannan waɗanda suke ɗauke da al'arshi na Ubangiji. Ai al'arshi Ubangiji ɗauke da shi ake ko? Al'arshi wanda Allah ya halitta shi tashi. Amma ya sa mala'iku suna ɗauke da shi wannan al'arshi. Wa yahmilu arsha rabbuka fawqahum yawma idhin samaniya. Muhtamal ne ya zan waɗannan da ake cewa yawmal qiyama za a ganin su samaniya suna ɗauke da shi, ya zan su ne hayyo suke ɗauke da shi. Kina allazina yahmiluna al'arsh, mala'ikun da suna ɗauke da al'arshin Ubangiji. Wa man hawlahu, da waɗanda kuma suke kewaye da shi, suna zagaye da al'arshi. Akwai masu kewaye, akwai waɗanda ke suna ɗauke da shi, kuma akwai waɗanda ke suna zagaye da shi. To wannan su ne mala'ikun da Allah yake magana. Wanda su waɗannan mala'ikun wanda suke ɗauke da al'arshi ko waɗanda suke zagaye da shi, wasu malaman tafsiri su yi ta magana a kansu, wasu ce sun kai 70,000 suna ta kewayen al'arshi, suna hailala, suna kabbarori, aikin su kenan. Bayan waɗannan 70,000 sai kaji an ce kuma akwai wasu 70,000, safu 70,000, su suna tsaye, sun aza hannuwansu bisa wuyansu, su ma suna ta kabbarori. Kuma akwai bayan waɗannan wani safu 100,000, kuma sun aza hannunsu na dama bisa hagu, ba abin da suke sai tasbihi da hailala. To in kana bahas a cikin tafasir za ka sami irin wannan ana rubuta shi. To amma dai Ba wani hadisi ba ake kawowa wanda ake annabi ya faɗi wannan magana. Ai kaga ko Israfila an ce shi bisa kafaɗar shi ma wata zawiya daga zawiya al'arshi take. Kuma an ce kafafuwan shi suna can ƙasan ƙasa, kan shi yana ya tsaga ya fita cikin al'arshi. To wani irin girma ne garin? Kaga ko ba ƙaramin girma ba Israfil gare, sai dai kamar ba wasu hadisai ba da ingantattu suke bayani irin wannan. Saboda su dai mala'iku wa ma alamu junuda rabbika illa. Kace wani 70,000, yanzu na ai sai mu lissafe. In kace 70,000, ga takwas suna riƙe da ga 70,000, ga wasu 70,000, ga wasu 100,000, ka yi mi kenan? Ka adadin su ke. Kuma ma alamu junuda rabbika, Allah ko ya san mala'iku ko nawa ne, ba a san adadin su ba. Da haka kenan waɗannan abubuwa ana kasu ne cikin tafasir, amma dai ba wani inganci ba gare shi. Dai Allah ya magana cewa akwai al'arshin shi, akwai mala'ikun da suke ɗauke da shi, akwai mala'ikun da suke zagaye da shi. To waɗannan mala'iku wanda muka ce su suke son masu imani, su ne Allah ya ce yusabbihuna bihamdi rabbihim. Su wannan mala'iku ba abin da suke sai tasbih, suna tasbihi, suna tsarkake Ubangiji. Yusabbihun, suna tasbih, bihamdi rabbihim, da yin godiya ga Ubangiji. Lalle ba shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce ya ce saman nan ba inda za ka sa kafarka sai ka samu mala'ika. Kana ji abin da Annabi kawai bayani akai. Ba inda fa za ka sa kafarka sai ka samu wani mala'ika, ko yana tsaye yana tasbihi, ko yana ruku'i, ko yana sujudi. Ba inda za haka yake ta attatu samawa fala ta saman nan ta dan motsa, kuma ya dace ta motsa saboda yawan mala'iku da ke cikin saman wanda ba a san adadin su ba. To kaga waɗannan mala'iku su ne bayan Allah da yake la ya'suna Allah ma ba san saban Allah. Su aikin su kullun ibada, ba su ci ba su sha, aikin su ibada kenan, ba zancen barci kenan. To waɗannan masoya ne ga masu imani, nan gaba za mu shi. Yusabbihuna bihamdi rabbihim. Na farko su aikin su kawai tasbihi saboda godiya ga Ubangiji. Kuma wa yu'minuna bihi, suna masu ba da gaskiya da Allah. Wannan an yi magana imani bayan an yi magana tasbihi dan a nuna imani yana da daraja. Dan a bayyanar da darajar imani ne fa na aka yi magana imani. Dan a bayyanar da falalar imani, dan a yi targhib mu ne ga imani. Ba wai wa yu'minu da bihi ne suna tasbihi sannan kuma su ba da gaskiya. A'a, wanda ke tasbihi dama yayi imani da Allah. Amma kawai da a bayyana mana darajar imani yana da daraja, yana da falala. Kana ga matsayin da suka samu mala'iku saboda imani ne da Allah. Sannan kuma wa yastaghfiruna, muna ji, wa yastaghfiruna lilladina amanu, sannan suke ta istighfar, suna roƙon ma waɗanda suka yi imani, suna roƙa musu gafa. Gane, kana jin masoya na kirki ko? Mala'iku mene ne aikinsu? Aikinsu istighfar. Ba kansu ma fuske ma. Ai kai na ai zancen su ma kansu istighfari. A wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna ta roƙon Allah, ya Allah ka gafarta ma masu imani. Kuma ga abin da suke cewa, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Ubangijinmu wasi'ta kulla shay'in rahma. Nan rahma tamyiz ne, tamyizin muhawwal ake cewa shi, kamar ka ce wasi'at rahmatu, kamar yanzu da aka ce tibta nafsan tabat nafsuka annahu haqqi ko tamyizin muhawwal ne an fa'il. Kamar yanzu idan nace wasi'ta kulla shay'in rahmatan, in fasara shi ne zai mai dawowa ta daidai, kamar rahamaka ta yalwaci komi da komi, sai fasara ta hoto haka, tunda tamyizin ne muhawwal rahama. Wa ilman, haka nan ma ilmin. Mun gane, haka suke yi ma Allah sana'i, suna ma Allah kirari. Mun gane, nan sana'i ne suke ma Allah. Kahin su kai ga addu'a sai da suka yi ma Allah kirari, kamar yadda mun san ba a roƙon Allah kai tsaye ta an yi mi, ta an yi ma Allah kirari, sai an yi fatiha, sai an ma annabi salati, sannan daga hannu.
Kamar yadda wannan bawan Allah da Annabi yana roƙon Allah ya ce kai gaugawa, in za a roƙon Allah sai an yi kirayi, sai an yi salati ga ma'aiki, sa'annan a shiga addu'a. Kaga na wurin ma idan kan lura sai da suka fara rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma, sannan suka ce ni faghfir lil ladina tabu, ya Allah ka gafarta ma waɗanda sun tuba sun koma wajenka, Allah ka musu gafara. Sannan kuma wattaba'u sabilaka, suka bi wannan hanyar taka, wa qihim azabal jahim. Qihim, qihim kinna mina ya qihim, qi qi, ai kun sa akwai fi'il amr mai zawa qi ko wa qaya qi qi, da harafi guda kawai qi. Amma wa qihim ihfazhum, ka kiyaye su, qihim ka kiyaye su, ka kiyaye wa wa'ancan wanda suka bi hanya ka suka tuba, ka kiyaye su da mi azabal jahim, wato a wannan azaba ta jahim, azaba jahim, Allah ka kiyaye bayanka, kar ka kai su wuta, ya Allah ka tsare su tunan duniya da abin da zai kai su wuta, ka kiyaye su, ko a yawmal qiyama ya Allah ka kiyaye su da fada cikin aljahim. Suka ci gaba da addu'a, suka ce rabbana ya Ubangijinmu wa adkhilhum jannati adnin allati, ya Ubangiji ka shigar da su wayannan bayan naka, ka shigar da su jannati adn, aljanna ta zama, allati wa'adtahum, wadda ka yi musu alkawali da ita dama. Jannatu adn ce daman ka riga ka musu alkawali da ita, to Allah ka kai su wannan aljanna. Wannan addu'a ce fa ta mala'iku ga masu imani. Wa man salaha min aba'ihim, da waɗanda yake mutanen kirki ne daga mahaifin nan su, wa azwajihim, da matansu, wa dhurriyyatihim, da ƴaƴansu. Duka mala'iku sai da suka roki Allah, in ka kai su kakkabar uwayensu, kakkabar matansu, kakkabar ƴaƴansu. To kaga nan za mu lura cikin suratul Ghafir an yi magana, mala'iku sun yi wannan addu'a, amma cikin suratul Ra'd za mu ga abin ya fitowa fili da irin waɗannan mutane waɗanda aka ma alkawari za a kai su jannata adan, wanda Allah yake cewa wallazina sabaru, su ne waɗanda tun can duniya sun yi haƙuri da abin da suka ji na cin mutunci, sun yi haƙuri. Me yasa? Ibti'a wajhi rabbihim, dan neman su samu yardar ubangijinsu. Sannan wa aqamus sala, suka ci gaba da tsaye da sallah tun can duniya. Wa anfaqu mimma razaqnahum, Allah ya ce suka dinga ciyar da abin da muka arzuta sirran wa alaniya, da koyi da bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, in kan musu mummuna sai su ije mummuna da kyakkyawa. Ulaika lahum uqubad dar, wannan su ne suke da wancan gida na ƙarshe, jannatu adnin yadkhulunaha. Allah ya ce jannatu adnin wannan da mala'iku suka roƙa musu za su shigar ta, wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa zurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salam. Kaga wannan shine abin da ya tabbata kan cewa bayan Allah na kirki lalle idan suka je yawmal qiyama Allah zai kai su aljanna. Idan mutum ya shiga aljanna, in ya shiga shi kadai ko yana da wani matsayi tun nan duniya, yana da ibada mai yawa wanda yake ko mahaifin shi bai kai shi ibada ba, matarsa ba ta kai shi ba, ƴaƴan shi ba su kai shi ba. In ya shiga aljanna sai ya ga ina suke, ina mahaifansa, ina aba mahaifin nan shi, baban shi, kakansa har zuwa sama, ina suka yi, ina matan shi guda huɗu ko guda uku ko guda biyu, ina ƴaƴansa ko guda biyu ko uku ko huɗu ko 20. Sai a ce ai ba su kai ka matsayi ba, ko da sun shiga aljanna matsayinku ba ɗaya ba. Sai ce ya Allah, aikin da nake ai haddasa, aikin da nake haddasa. Dan kaga in Allah baka ƙoƙarin aiki, ina wani aiki kana yi har mahaifin nan ka da ƴaƴanka da matanka sai su ci riba wannan aiki da kake mai yawa na alheri. Mun gane.
Kana abuhuma ne salih. Mahaifi ma haka nan ne na kirki, wannan aiki na alheri sai ya shafi ƴaƴansa. To don haka kenan ba yadda za a yi ji daɗi sai an mashi me, sai an tattaro wa'annan uwayen da matansa da an haɗo su, sai kuma a haɗo su duk gaba ɗaya a kawo su wajen shi. Ina Allah ke gaya mana wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatuhum. Wanda suka yi imani, dangin su, uwayen shi, ƴaƴansa su ma suka yi imani da Allah, suka mutu da imanin ko da ba su da yawan aiki, to Allah ya ce za mu haɗa su ne guda. Ba abin da ya fi daɗi kamar wannan ko a haɗa ka da kai da uwayenka da matanka da ‘ya'yanka wuri guda cikin aljanna. Innaka antal azizul Hakim, cewa kai ya Ubangiji kai ne al-aziz, da haka muka roƙe ka, kai ne al-aziz, kai ne mabuwayen da yake ba a rinjaye, ba a hana sai ya abu, da haka muka roƙe ka mu mala'iku wa'incan bayanka ka musu wannan. Kuma kai ne mai hikima, komi da hikima kake yi. To kaga a nan wurin za mu lura da ni kan cewa mala'iku masoyan mu ne kenan ko? Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam sunan yake cewa ko sallah ka zo kana jiran sallah ba cikin lada ba kake, an yi da sallah ka zauna ba mala'iku ba ke roƙa maka gafara. Haka mala'ikun ne suke ko da da waɗanda suke can waje al'arshi da waɗanda suke zawa ƙasa, duka aikin su menene? Su roƙa mana gafara. Ba su ida ma ba suka ce waqihimus sayyi'at, Allah ka kare su da sayyi'at, kamar duk wani mummunan abu da zai kai su ta Allah ka kare su da wannan. Waman taqi sayyi'at, duk wanda Allah ka kare shi da wani mummunan abin da zai kai shi ta yawma idan a wannan rana, in dai ka kiyaye shi a wannan rana ta yawmal qiyama, to faqad rahimta, Allah ka yi mishi rahama. Duk wanda kan ma haka ka masa rahamarka. Wa zalika, wannan ko huwal fawzul azim, shine rabo, rabon ma mai girma inji Allah. A samu wannan shine rabo mai girma. Nan ne kenan addu'ar da mala'iku suke yi ma mutanen da yake suna da imani tun can fa inda al'arshi suke sako addu'a tana zawwa kayan ajiye mai qiyama. Za mu ga kuma a nan wurin rabbana suke cewa rabbana rabbana rabbana. Wannan kalmar rabbana malamai suke cewa yana da kyau idan mutum zai addu'a, in yayi fatiha ya ma annabi salati, in zai roƙon Allah ya sa rabbana kina, ya rabb ya rabb. Mun gane? Kaga nan ma mala'iku da mi suka fara rabbana wasi'ta kulli shay. Za mu ga duk annabawa in za su addu'a za su ka rabbi kin. Yanzu annabi Adam da zai addu'a me ya ce? Rabbana zalamna anfusana. Mun gane rabbana da yana da amfani mu lura da wannan rabbana da ake kawo shi addu'a. In za ka roƙon Allah ce mishi rabb ya rabb. Nuhu ma ya ce rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm. Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahar. Haka yake ta faɗa ko rabbi ighfir li wal walidayya. Ibrahim ya ce rabbi arini kayfa tuhil maut. Rabbana ighfir li wal walidayya wal mu'minin. Rabbana waj'alna muslimin. Haka suke ta faɗar rabbana kin. Yusuf me ya ce? Rabbi qad ataitani min al mulk. Haka Musa me ya ce? Rabbi arini anzur ilayk. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Dawud ya ce fastaghfara rabba. Hayyo dai rabban nan da ya nema ya. Suleiman ma ya ce rabbi ghfir li wa hab li mulkan, bayan yayi ta sana'i sai ya zo ce kawai rabbi ghfir li mulkan wa hab li mulkan. Zakariya nada rabbahu, shi ma Ubangiji da rabbikin nan suke ta kawo. Gane? Isa ma ce rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Mun gane? Sannan a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yake rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Mutanen kirki haka suke ce rabbana ma halaqta haza batila. To dan haka mu kula da kalmar nan tarab a lokacin da muke addu'a, mu amfani da ita, za mu kai ga abin da muke nema. Na'am.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Na'am.
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. Wato yanzu an komo maganar kuma waɗanda yake sun kafirce ma Allah, Allah yake gaya mana su waɗanda yake kafirai kuma innal ladina kafaru, cewa waɗanda suka kafirce ma Allah a yawmal qiyama suka je da kafirci, yunadawna za su je ana kiransu, ana ce musu lamaqtullah, lalle kin da Allah yake muku na kafirce mishi da kuka yi, akbaru, shi yafi girma min maqatikum anfusakum, daga yau kin da kuke ma kawuna. Yawmal qiyama kafirai za su ga suna kin kansu, sun kargu da kansu, nafsin su ce suke tsare yawmal qiyama. Sai a ce musu, su ji ana kiransu ana cewa wannan kin da kuke ma kanku, ai wato kin Allah ya fi girma na ba ku ba da gaskiya ba da shi a duniya. Shine iz tud'auna ila al-iman, a lokacin da gaya a nan duniya ana kiran ku ku zo ku yi imani da Allah ku tsira, saboda kar ku tsani kanku da kanku, saboda yawmal qiyama kafiri zai tsani kanshi da kansa. Istud'auna ila al-iman, a lokacin da ga ana kiran ku ku zo ku yi imani, takfurun, sai ga kuna ta kafirce ma Allah. Qalu, aran nan zaka ji kafirai suna cewa rabbana. Sun san kalmar nan ta rabbu ko, wanda muka ce ita ce kamata zama addu'a yi. Kuma yawmal qiyama in ta rikice ba abin da zai su ce rabbana, rabda rabbana ba ta amfani ga baki. Muna gani ran nan za su ce rabbana rabbana, sannan haka za su faɗa rabbana rabbana. To ta yi amfani gare su kalmar da Allah yake so lokacin da zaka addu'a ka ce rabb. To a yawmal qiyama suran nan za su gane rabbana yake. Qalu, zaka ji kafirai suna cewa rabbana amattana sanatayn, wai ka kashe mu sau biyu, mun zamna ba rai sau biyu kenan ko. Ƙarshen rai na farko shine lokacin da kana cikin mahaifa, kana nutfa ko alaka ko mud'a, lokacin da ba a halicci mutum ba, yana da cikin mahaifa ba a fara halitta shi ba. Lokacin nan ai mace yake, mun gane. To kuma ga a nan duniya da Allah karɓaranka kuma mutuwa biyu kenan ko. Da mace kake kuma ga ya kana cikin rayuwa, Allah ya karɓi rayuwa. Wa ahayaita nasnataini, ayo ka raya musu biyu. Da muke mace cikin cikin mahaifiyarmu kuma sai ka samu na rai, ka fiddo mu nan duniya da ran. Mun ga ka raya mu kenan ko. To kuma yawmal qiyama bayan mun mutu an kai mu kabari, yawmal qiyama kuma ka tado mu. Rayuwa nawa? Rayuwa ta duniya, rayuwa ta yawmal qiyama. Mutuwa ta ciki, cikin ciki ba sa ma rai ba, da mutuwa ta nan duniya lokaci yayi. To shine suke tunawa, suna cewa ya ubangijin mun san haka, ka kashe mu so biyu, ka raya mu so biyu, kai fa atarafna bi dhunubina, mu gaskiya yau mun yi furuci da zunubanmu. To sun yi magana cewa an kashe so biyu, an raya so biyu.
Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum, ko? Sai a gaya musu, ya za ku fa kafirce ma Allah wanda shi ya raya ku da ba ku cikin rai, ya karɓi ranku, sannan zai raya ku. To ya za ku kafirce ma wannan? To a nan yau su kafirai fa atarafna bi zunubina, sai su dinga ce yau fa mun yi furuci da laifuffukan mu, yau mun yarda mu da kanmu muna faɗi Allah mun yi maka laifi. Fa atarafu bi zunubihim fa su kalla ta fi. Rannan kafirai su da kansu in sun ga babu rannan ba ƙarya, dole ne ka faɗi gaskiya. Sannan da kansu zai ce sun ma Allah laifi. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salih. Mun gane sannan sun ga gaskiya ke. Fa hal ila khurujin min sabil? To yanzu akwai wata hanya wadda za mu fita daga wuta a maida mu duniya mu sake mu yi aiki na kirki mu ma a kama samu aljanna? Yana yiwa? Fa hal akwai wannan ga kafirai akwai? Ai ba yiwa. Ai ba yiwa, ba zancen dawowa kuma yanzu. Zancen dawowa ya ƙare. To yanzu tamanni suke ina da wai an maido su duniya tunda sun ga gaskiya sun yarda su zo su yi aiki na kirki su ta yi aljanna. Walau ruddu la'adu liman huwa anhu, Allah yake ce wasu ko da an maido su koma za su sai su yi aikin da kuma zai kai su ta Allah kiyaye. Watan basira kenan da Allah yake ma bayan shi. Zalikum ka karanta ko? Zalikum sai a gaya masu wannan azabar da kuka ga kuna ciki shine zalikum. Wannan azabar da kuka ga kuna ciki bi annahu, menene sababinta? Bi annahu, sababinta ita ce idza du'iya Allah wahdahu kafar. Idan aka kira Allah shi kadai, aka ce muku Allah shi kadai ne bai da abokin tarayya, a nan duniya kafartun sai ku kafirce ku ce bayiwa aj'al al-alihata ilahan wahida, suka allolin nan a bar su a kama guda bayiwa. A nan duniya ai haka nan ne, lokacin da an kira ku zo ku bauta ma Allah shi kaɗai sai ku kafirce. Amma wa in yushrak bihi tu'minu, idan aka ce Allah yana da abokan tarayya, sai Lata da Uzza su ma ana bauta musu, lokacin nan sai ku gaskanta, tu'minu, sai ku gaskanta sai ku yarda. Fal hukmu, to ayo fa ku san hukunci yau yawmal qiyama lillah, na Allah ne. Suka go makan ku da kuka zo da sunan ba su hukuncin ko ba wanda ya sai hukunci yau. Lillahi al-ali, a ranar hukunci na Allah ne wanda yake shi kuma al-ali ne al-kabir, shi maɗaukaki ne kuma mai girma ne. Na'am.
هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده، على من يشاء من عباده لينذر يوم الطلاق. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Huwa allazi yuriikum ayatihi. Yanzu da yake sura ce makkiya, tana magana akan dala'il, dalilai na ɗayanta Allah. Ita sura makkiya in an ta yi dole ne sai an yi magana akan dalilan da suke nuna samuwar Allah. Shine na ake gaya mana huwa allazi, shi mahaliccin mu Allah shine wanda yurikum ayat, yana nuna muku ayoyinsa don ku san akwai shi. Fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid.
Duk abin da ka kalla zai nuna maka Allah bai kasance shi kaɗai. Da haka yake nunnuna muku ayoyi, ya ta sanurihim ayatina fil afa. Za mu dinga nuna musu ayoyin mu ko ina. Haka wani wuri yake ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. In an samu tsoron Allah sai wajen masana. Masanan nan ba masana addini ba kawai ko? Wani lokaci masanan bincike, bincike cikin duwatsu, bincike cikin ruwa, bincike a sama, bincike a ƙasa. Wasu sanan ne Allah yake nuna musu aya, sai kaga sun sallama. Bincike cikin harkar likita. Duk wannan ilimin ne. Mutum nawa waɗanda suke bincike ta wannan Allah ba su ilimin binciken, sai su kai inda Allah kawai za su nema. Shi ne abin bautarsu. Sai su gano kawai lalle haka nan ne sun sallama. Bincike cikin abin da ya shahi wannan littafi na Allah. Allah na so shiga da kai sai ka kama bincike a kansa sai ka kai. To shine Allah yake gaya mana huwa allazi yuriikum ayat. Shine yake nuna muku ayoyi. Yau ga da maka ayat da yake kawai sai ka sallama. Ai da ma ilimi kake nema to ka gani. In kuma bai nufi ba sai ya rufe maka. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, yake shiɗo muku daga saman nan arziki. Arziki shine ruwan hadari da yake shiɗawa, arziki ne daga wurin Allah. Wa ma yatadhakkaru, ba wanda zaka ga yayi tunanin haka ya gano lalle Allah ne ke yin haka, illa man yunib, sai wanda yake komawa ga Allah. Saboda wanda bai san koma ga Allah ko ya ga abin sai ce tabi'a ne wannan, haka nan ne an saba da mun lokacin da mana ruwa shi da in an duba aka sai ƙasa an tarda kaza, sai ya zama na haka ne ya shiga cikin tabi'iyyun, kawai aiki tabi'a ake ba abu ba Allah ba. To wanda Allah ya nufin ya koma gare shi sai kaga shi kenan ya sallama ma Allah. Da haka Allah ya ce ba kowa fa yake tunani ba, ba kowa yake wa'azuwa ba, kowa yake karɓa ba, illa man yurim, sai wanda mai komawa ne ga Allah. Kamar niyyar shi bari yana neman gaskiya, albahitha anil haqiqa kenan. In kana neman gaskiya da gaskiya da niyya mai kyau, Allah sai ya kai ka. Amma in kamar ba gaskiya kace nema sai kai ta gana abubuwan ba za su wadatar da kai ba. Dan haka Allah yake gaya mana fad'ullaha mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Abinda Allah yake so kenan. Abinda Allah yake so ku nuna makafirai kenan shine fad'ullah. Ku yi ta bautar Allah. Bautan nan kuma mukhlisina lahu ad-din, tare da kun tsarkake masa addini. Bautar da Allah yake so tare da ikhlas. Duk bautar da ba ikhlas ciki ba ta da amfani wajen Allah. Bautar da take tayar ma kafirai hankali bauta ta masu ikhlas, wanda suna yi saboda Allah. To wannan bautar nan tasu tana tayar ma kafirai hankali, wanda duk abin da zai da Allah ce na ibada yana yi saboda Allah ne. Saboda mutum nawa za ka ga musulmi ne yana bautar Allah babu ikhlas. Menene irshi ikhlas? Kamar ka dinga yin wasu abubuwa na ibada amma don wasu mutane su gani, dan su yabe ka. Shi kuma sirrul ibada al-ikhlas. Sirri na ibada kai saboda shi Allah. Ciki yadda ka kware, ka san yadda ake arwalla, ka san yadda ake sallah, ka san komai na ibada. Idan ka yarda zuciyarka ta karkata ga wani kibtawa ido, to Allah ba ruwan shi da ibada. Komai yawan tun yadda kake ta karatun Qur'ani ana jin daɗi, in dai dan ayabe ka ne Allah zai ce to ka je ka nemi lada wajen waɗanda kake dan su shi. Da haka wallahi ibada hatsari gare ibadan nan hatsari gare ta kayan ta samu karbuwa. Su kuma masu ikhlas, waɗanda Allah ya sa suna da ikhlas, suna tsarkake aikin su na ibada, ba ruwansu. Su da suna yi saboda Allah, ba dan ka yabe su ba, ba dan ka ga suna yi ba, a'a, su suna yi saboda Allah. In sun shiga ibada kawai hankalinsu yana wajen Allah, ba su tunanin kowa, ba su hangen kowa, ba su tunanin ana kallon su, a'a. Ko ina ne cikin duhun dare ma haka za su. Da haka ibadodin su zaka cikin duhun dare ma suke. Ko da wanda Allah ya ce a fito cikin jama'a zaka ga zuciyarsu tana wajen Allah. To wani irin ibada da take karɓuwa nan da nan wajen Allah. In suka kare ta ba ruwansu kuma ba su damuwa. Ba ruwansu da wani tunanin cewa an gansu suna yawan nafilfili ko suna yawan azumi ko suna yawan karatun Qur'ani.
A su da musu guda ce in sun kare Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Saboda sun san inna ma yataqabbalu Allah min almuttaqin. Allah yana karɓar ibada ga masu tsoron shi. Tunanin su can kawai ke koma. Kuma yastawi fihi al-madhu wa dhanb, ba ruwan su da ka yabe su da kaka yabe su, in suka yi aiki na Allah shi kenan su. In sadaka za su nema haka. In bayyana sadaka suka yi dan wani ya kwaikwaya ne, amma ba dan wai dan ku gani ku yabe su. Su ne masu ikhlas. Allah sa mu cikin su ne Allah yake karɓa. Shine duk yadda za ka nuna cewa haka annabi yayi, to in baka yi hankali ba ikhlas sai ya bace maka, ka je ka rasa ibadarka. Eh, haka annabi ya, amma kuma sai ka ji kana sa a yabe. Allah kiyaye. Walau kare halkafirun, haka ake so ku yi ibada kuma musulmi da ikhlas, ko da kafirai suna ki, bale ma kin suke, ko da sun ki kafirai haka za ku. Rafi'ud darajat dhul arsh yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyundira yawm at-talaq. Wannan aya ta tattare abubuwa kamar haka. Da farko an ce rafi'ud darajat. Rafi'ud darajat ana iya maida shi wajen Ubangiji. A ce kamar in za a fasarta a ce shi wato Ubangiji shi rafi' ne, shi maɗaukaki ne. An gane, yana da ɗaukaka. Dukkan sufofin shi cikakku ne, baya da naƙasa, shi rafi'ud darajat yana iya koma haka. To rafi'u kin nan fa'il ne. To wazan fa'il, rafi' fa'il ne. Gane? Yana ana iya zan muhawwal ne an fa'il. Ana iya ɗauka shi kuma kamar rafi'ud darajat ne. Yana fasartuwa. Shi Allah mai ɗaga darajojin bayansa. Haka in ka fasarta shi ma ya rafi bi ma'ana rafi, shi mai ɗaga darajojin bayansa ne. In ka koma cikin mala'iku, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, kowane yana da matsayi, kowane hawa hawa ne. Mu ma mala'iku suka ce ba a matsayin mu guda ba wajen Allah. In ka koma wajen ma'aikan Allah, su ma tilka rusul faddalna ba'da, su ma Allah ya fifita sashi akan sashi. In ka komo ƙasa da su annabawa da ma'aika, masanan ma hawa hawa ne. Wa iza qila shuzu fanshuzu yarfa'u Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilm darajat, su ma hawa hawa ne wa'anda aka ba ilimi, wani ya fi wani, wani ya fi wani daraja. Haka nan dukan mu zaman da muke yi, kowane Allah akwai matsayin da ya masa. To haka lamari yake tashi, Allah haka yake, rafi'ud darajat, shi ke daga darajoji, shi ke daga wanda ya so, ba gwada mashi ba fa ake, ba nuna mashi ba ake, wanda ya so sai ya daga, wanda kuka raina sai Allah ya aza shi sama. Salu ta cikin Yahudawa da Yahuda suka ce a ba yadda zai zan sarkin saboda baya da ilimi, baya da wadata. Allah ya ce to na ɗauke shi cikin ku, na zaɓe shi cikin ku, na mai wadata, kuma shi ne sarkin ku. Kaga zaɓi ne daga Allah, ba a nuna mai, wanda ya ga dama zai zaɓa, kana so ko ba ka so, shi ne ko. Da haka rafi'ud darajat ne yatul arsh, ma'abucin al'arshi shine Allah. Yulqi ruha min amrihi, yake kaɗa ruhi. Ruhi na malamai suke fasarta shi da alwahayi. Ka san shi alwahayi kamar ruhi yake, ruhi wanga da ya rai. To rayuwa tana yi ba rai, to rai yayi ba wahayi, rayuwa ba ta ce da rai ko. Ta kuma shi kuma ita rayuwar nan kuma dole sai da wahayi. Wahayi shi ke gyara rayuwa. In ba dan zuwan musulunci ba, ba Laraba da suka taɓarɓare da kashe-kashe kawai cin abin da suka ga dama su. Amma da wahayi ya zo sai daidaita su ko. Haka nan ma mu ma yanzu da wahayin ya zo sai daidaita mana rayuwa. To Ubangiji Allah yake kaɗa wannan ruhin, shine wahayi, min amrihi, daga umarninsa, ala man yasha'u, kuma akan wanda ya so. Ina Allah yake turo Jibril ya zo da wahayi ya kashi alaman yasha'u akan wanda ya so min ibadi daga bayan. Kaga cikin bayansa ne kuna tare da Mutane daban-daban Allah sai ce ya naɗa wani shine annabi. Haka aka yi ta yin su fa annaba cikin mutane ne ake yin su, Allah sai ce ya zaɓi wani shi ne je wajen shi ya naɗa shi. Alaman ya sha'u min ibadi, akan wanda ya so daga bayan shi. Liyun zira, me yasa ake zaɓar annabi ko ma'aiki ya zo wajen mutane? Liyun zira, ba dan banza ba, dan ya gargaɗi ko? Dan ya gargaɗi mutanen da aka turo shi wajensu. Yau matsala, dan ya gargaɗe su ga wata rana tana nan ta zana zawa. Ɗaya ce daga cikin ranakun tashin kiyama, ana ce mata yau matsala. Talaq ne ne talaq? Ranar mece ce? Haɗuwa. Yau matsala, kaga da ta wannan mai iyayi, inda ta koma da fa sai ya koma saki ko, amma yanzu da aka ce yau matsala, siyan ai sama ne ba wancan fa ba ce. Kenan rana haɗuwa, dan ya gargaɗe su a rana, babbar rana wadda yake sunanta ranar haɗuwa, ranar haɗuwar masoya da masoya, ranar haɗuwar makiya da makiya, ranar haɗuwar annabawa da mutanensu. Mun gane, ranar haɗuwar uwaye da ‘ya'yansu wanda sun rigai an mutu da gaba ɗaya ba a tare, ranar za a haɗu, kowa zai ga kowa. Rana ce ta haɗuwa gaba ɗaya. Duk wanda ka sani ko ka yi rayuwa da wanda baka sani ba kana jin labarin shi, ranar sai ka gan shi. In mala'ikun ne za ka ganin su wuri guda, ko in annaba ne ma'aika za ka ganin su wuri guda, mutane kowaɗanne iri za ka gani. Ranar haɗuwa kenan. Yawmahum barizun, a wannan rana ta haɗuwa kuma inda Allah ya ce wannan ranar su mutane za ka ganin su ga sunan barizun, sun bayyana, ga sunan sun fito cikin kabarinsu a bayyana, ga sunan kowa da kowa ga ya fito. Ta haka la yakhfa 'ala Allah minhum shay, bai koyuwa ga Allah da gare su komi bai koyuwa, ba abin da zai koyu baran, ba wanda zai koyu ko dama an shimfiɗa ƙasa komi an turje shi, wato fili ne ga nan ba tudu ba gangare ba gidaje ba komi, ba wanda zai koyi, ba inda za ka lafiya, ina ma za ka lafiya. Rar daga mun zo mu tsatsaye, aljannai sun zo sun zagaye mu, mala'ikun sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, ta bakwai da sun shiɗo sun zagaye. Kuma duk waɗanda suka shiɗo cikin mala'iku in ta biyu ne sun fi yawan ta ɗaya har zuwa ta bakwai. Ya ma'ashal jinni wal insi kenan, in istata'tum an tanfudu min aqtar as-samawati wal fanfuz. In kana ga hanyar fita da gudu sai ka fita. Turan nan ba abin da zai koyu ga Allah, komai ga nan gaban Allah. Turan nan ne Allah zai ce kuma limanil mulkul yau, mun ai wannan haɗuwa ta gaba ɗaya, kowa da kowa yana nan, yau mutubul saraya, ranar tona asiri ga wasu. Ai wannan rana ce ta tona asiri ga wasu ko ga wasu, amma banda masu imani, banda musulmi. Da haka Allah zai ce limanil mulkul yau. Radda Allah ya faɗi wa magana, ai hankali sai ya tashi. Allah ce wake da mulki yau? Kowa da kowa fa yana nan, har waɗanda suka yi mulkin ma duniya suna nan dai suna sassi su ma. Amma Allah zai ce limanil mulkul yau, ba zai magana? Ko wanda isa yi magana? An ce limanil wake da mulki yau, akwai wanda zai isa ya ce ya taɓa yi? Ba ka iyawa, ba ka iya ma magana, sai dai Allah ya ba da amsa ko sai ce lillahi alwahid alqahhar. Mulki a yau gaba ɗaya ya komo ga wanda ya ba da shi, ya komo lillahi, na Allah ne, alwahid, makaɗaici mai rinjaye. Dama ai shi ya ba da a nan duniya, qul allahumma ne malikal mulki tutil mulka man tasha, yake ba da. To a yawmal qiyama kowa an sabke shi, kowa darajar shi ta shi ta inda daraja ce ta duniya babu ita, kowa an sabke mai daraja, yanzu wata sabuwar daraja za a koma a kanta. In ka fi mutum aikin alkhairi, ka fi shi ayyuka na kirki, sai ka ga ka Yana gaban ko kana gaban shi, in ka shi shi komo bayan shi kenan. Yanzu darajat ɗin wani kullun darajatun mimma amilu ko darajat ne ma daga abin da ka aikata ne shi ke baka daraja. Ko a lahira ba ana ce iqra wartaqi, ka karanta alqur'ani, inda matsayin ka tsaya, inda ka tsaya da karanta alqur'ani. Wani ya fi wani ko da shiga aljanna. To haka ne, Allah kare mu, Allah ya ba mu imani na gaske wanda za mu fitowa a cikin wannan rana wanda Allah zai ce liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Ka san ko da Allah, an Allah ya ce liman al-mulku al-yawm, ka san ko hankalin shi zai tashi. Ko da ba Allah ya faɗa ba, mala'iku suka ce liman al-mulku al-yawm, ka san suwa za su ba da amsa. A kaddarta ma mala'iku su ce liman al-mulku al-yawm, a ce kuma za a ba da amsa, kuma cikin mutane za su ba da amsa. Wa zai ba da amsa ko a ganin? Eh, ai masu gaskiya. Sannan ai rana ce ta masu gaskiya. Masu gaskiya ran hankalin sa rasu yake, ba abin da ya tada musu hankali, sai su ce lillahi alwahid alqahar. Dan sun san za a gaskiya ran nan ko waɗanda ake nan duniya in an baka girma sai ka danne gaskiya. To yau gaskiyar ta koma wajen mai ita. In ka da gaskiya dole an ce limanil mulkul yawm, za a jin sautin ka ya fita ka ce lillahi alwahid alqahar. Amma da bai da gaskiya za a ce lillahi alwahid alqahar. To haka ne a wannan rana abin zai bayyana. Bismillah.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Na'am.
وأنذرهم يوم الأزفة إذ القلوب وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء. إن الله هو السميع البصير.
Allah ke gaya mana al-yau, wannan rana wadda zaka ji an ce limanil mulkul yau, tujza kullu nafsin bima kasab, za a saka yama kowace rai abin da ta aikata shine za a saka mata. La zulmal yau, yau ba maganar zalunci, saboda mai hukunci Allah ne, shi kuma la yazlimu misqala zarra, ko la bai zalimta ko da misali, wa in taku hasanatun yudaifa, Allah bai zalunta bai. In kai aiki guda na kirki shi tace zai lullumka maka, ba maganar zalunci ko duk abin da kai inda yana alkhairi ne. Albirru la yunsa, alzambu la yunsa, wal birru la yabla. In laifuffuka ne kai baka tuba ba a manta. In aikin alkhairi ne yana nan bai tsufa, ba a zalunta inda har ya karɓu fa. In ya karɓu ka gan shi, sai in aiki ibada ne kai bai karɓu ba, dama an ya dama shi tun nan duniya. Fa ayyuka na ibada mutum da zai tun nan duniya dama ba su samu shiga ba. Yawmal qiyama ko ka neme su baka ganin su, saboda baka yi saboda Allah ba. Da haka yau la zulma yau, babu wani zalunci da za a yi. Inna Allah sari'ul hisab. Kuma kakkai jibin kamar duk duniya ga an ce sun tsaya gaban Allah za a musu hisabi, za a ɗauka wani lokaci. A'a, Allah mai gauga hisabi. Malamai suke ce kahin rana lokacin kwanan rana yayi ɗan aljanna suna can suna kwanan su an da komi tun da sai ayan wata sun ta yi wata wani abu ne wajen Allah sun ta yi domin ku hisabi lokaci guda. Ba mala'ikan mutuwa ba yake turo ya karɓar rai zan da can da can da can duk duniya da wani wanda ya mutu shi ya karɓar shi. Shi ɗaya ne ko yana da wani? Shi kaɗai Allah su. To abin ya mishi wahala. Mala'iku ma yadda suke ganin duk duniya ga mala'ika Azra'il, malakul maut, yadda yake ganin duniya kamar aka ma kwano ne da abinci da dabino ciki, wani abba ka gani. To mala'ikan shi fa guda ɗaya.
Don haka wajen hisabi wajen Allah ba wani abu bane, sari'ul hisabi ne, gauga hisabi ne. Wa anzarhum, za ka galgade su yawmal azifa, yawmal azifa, yawmal azifa, haka wala shirki ta ko kana hafsa ce azifa, kana ga ai hamzan nan tsakani take, tsakanin ba aza ta aka yi haka ba, sai yake gwada kamar gudan madda ne, yawmal azifa, madda tabi'i, yawmal azifa. Sunan yawmal qiyama ce azifa, wai ranar da tana kusa da mu. Yanzu haka tana kusa da kowa da mutum da man mata ta ka mutu ce da ka mutu nan shikenan an tashi kiyama. Ta haka ake ce a gargade mu wata rana al'azifa da ake cewa al'azifa, izal qulub ladan hanajir kazimi. Lokaci yayi ko? To insha Allah ne ya kamata mu daga, saboda awa guda ne ya kamata a ce daidai abin da ake doka. In ya so gobe sai mu daga daga wa'anzurhum yawmal azifa. Abinda muka faɗi muka yi daidai, Allah ba mu lada.